Kuma abubuwa da yake faruwa a ƙasar nan, to sai dai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Amma gaskiya ana mana abubuwa na wannan, mu musulmi ana mana, an mai da mu saniyar ware. Ba don wani abu ba, za ka ga cewa kamar shi mai girma shugaban ƙasa, an yi wannan matsala a Jos, an ce da wani ɗan Amerika ma wanda shine haddasana, an ce an kama shi, amma har yanzu ba mu sanya aka yi da shi ba. Shi yake haɗa wannan rigima saboda uwar gidansa ko ƙasarsa tana cewa ana cutar da musulunci, ana cutar da kiristoci, musulmi suna cutar da su. To wannan abin su kansu ina ƙarfafa su kansu kiristocin, amma za su ga abin da suke faɗi ba haka ba ne. Duk kirista mai hankali wanda ya karanci Babil na gaskiya, watan ya yarda da Yesu Almasihu, za ka ga ba wannan aƙidar ba ce. Saboda Amerika ta faɗa musu kuma sun yadda, sun yadda kuma Amerika masoyiyarsu ce. To amma mu har abada ba za mu yadda Amerika masoyiyarmu ba ce. Kuma za ka ga ya zo ya yi duk abin da i ana kallonsa daga Benue ije Filato da sauransu, ina zuga sauran waɗanda ba su da hankali a cikin kiristoci suna abin da suka ga dama. Kuma Tinubu ya je yi musu alkawari zai sa musu ma CCTV wajen guda ɗari nawa ko ɗari 5,000.
5,000.
To kaga wannan duk a zahirance take yanzu, watan saboda ba mu sani ba mu mai muka yi masa musulmi ike nuna mana wannan halayya. Da CCTV ɗin ta kamata a sa ta a Zamfara, ta kamata a sa ta a Kebbi, ta kamata a sa ta a Sokoto, ta kamata a sa ta a Neja, ta kamata a sa ta a Minna, ta kamata a sa ta a Maiduguri, ta kamata kuma a sa ta a Yobe, inda gaskiya ne. To amma abin da ya sa, saboda iyayen gidansa Amerikawa, yana so i burge su, shine wannan dalili da isa duk ya zo yi ga musu wannan dogon zance. Kuma da at least lokacin da ya tara mutane, amma ka duba Sani Yahaya Jingir ike ne wannan malamin nan, ka san babu ɗan koren Bola Tinubu a malamai irinsa, amma bai kira sa ba, ba a kira malaman ba. Mu ma kuma an karkashe mu fa, amma ba mu da wakilci a wajen ko guda ɗaya. Jingir nan da ya kamata ya zama shine wakilin musulmi, tunda shine karen farautar gwamnatin tarayya. Duk abin da ya faru zai zo ina abubuwa na wannan, shi ya san ba gaskiya yake faɗi ba, kuma shi ya san duk maganar da yake faɗa wallahi ƙarya ne, babu hadisi babu aya, sai dai shirme irin nasa na ya tsufa, tsufansa ya zama kamar tsufan watan namijin mikiya, ikarimo nan ikarimo nan, wai ba don wani abu ba, don a ce shi babba ne, don ya tara magoya baya. Watan kayan aikin da ake bashi izo ina lallasa musu suna bin sa, itarawa kuma 'ya'yansu da jikokinsu gado. Amma idan ba haka ba, wannan tsoho yadda ka tsufa haka ka zo ka ba ka iya faɗar gaskiya sai ƙarya da yaudara. Abin da mahukunta suke yi ƙarya da yaudara, kai ma yanzu ka zama maƙaryaci, ka zama mayaudari, ga ka malami. Wannan abin yana mana ciwo a ce wai kai ma ka fito ma ka cikin musulmi, ka zo kana goye da bayan ƙarya, kuma kai ka san ƙarya ne ba gaskiya ba ne. To mun baka da Allah, kuma insha Allahu Ubangiji zai mana sakamako tsakaninmu da kai.
Amma baka ganin abin dama a gurguje shi shugaban ƙasar ya je, a maimakon ma ya samu damar ya shiga inda abin ya faru, a iya airport ya tsaya ya ɗan yi jawabai ya gana da wani.
Alhaji, ko a airport zai tsaya ba ya kira su ba su sauran kiristocin? Mu ma me yasa bai kira ɓangaren mu na musulmi ba airport din? Ai ya kamata duk abin da ake a arewacin Najeriya, irin abubuwan da suke faruwa na rashin jin daɗi na bakin ciki, ba mu taɓa ganin Tinubu ya je ba. Tinubu bai je Sokoto ba. Kwanan nan abin da ya faru a Neja, mutum nawa aka kashe, mutum nawa aka sace, abin da ya faru a Kebbi, abin da ya faru a Sokoto, abin da ya faru a Zamfara, abin da ya faru a Kaduna, abin da ya faru a Benue, abin da ya faru kwanan nan a Maiduguri ma ana cikin yin azumi. Wannan ya cancanta ije ga Yobe, amma duk bai je ba. Amma saboda abin da isa su waɗannan 'yan lelan Amerika ne, shi yasa ije, ina gudun kada wani abu ya same shi. Saboda menene? Ka san shi shugaban Amerika ya tsorata su tun da ya kamo wannan shugaban ƙasar, ya sunanta?
Venezuela.
Venezuela. Tun da ya kama shugaban ƙasar Venezuela, to duk sauran shugabanni kuma na Afirka sun shiga taitayinsu, Saboda kar su saba masa, su ma a zo a kama su. Duk wannan tsoron ne fa. Gaba ɗaya sun mance da Allah Subhanahu Wata'ala, daga Kiristocin har Musulmin. sun mance Allah ne yake yi.
Amma a ce wai shugaba yana tsoron wai wani shugaban ƙasa wanda ƙasarsa mai 'yancin cin gashin kanta ne kuwa?
Venezuela ba ta cin gashin kanta, ajiye kamo shugaban ƙasar.
Amma ai tana da kusanci da Amerika.
Ko tana da nesa da Amerika, yanzu ba sun zo sun buɗe base ba a nan? To don haka bari in gaya ma, shaidan ya riga ya tsorata su. Sun yadda Allah ba shi zai kare su ba, Amerika ce za ta kare su. Kuma Amerika ta shigo, dama burinta ta girgiza su, ta razana su, domin ta kwashi dukiyar ƙasar yadda take so, ba wannan isa yi mata magana. Idan kai magana to shi kenan. Dama sun buɗe base a Najeriya, don haka kai mana shiru, su saci duk abin da suke so da dukiyar ƙasar mu. Kaga da mun samu, da muna bauta ta bauta, yanzu kuma muna bauta cikin wayewar kai. Ba inda za mu yi, saboda shugabanninmu sun je sun sai da mu. Shugabanninmu matsorata ne, shugabanmu ba su san Allah ne ba su mulki ba.
Amma wannan base da kake magana ba magana ce ta yadda kuke kukan yadda za a kawo wa al'ummar wannan ƙasa ɗauki kan wannan matsaloli na rashin tsaro da suka yi alkawarin cewar za su kawo wa al'ummar wannan shiya ta mu ta arewa ɗaukin yadda za a ga an kawo ƙarshen wannan matsala ba ne yasa suka kafa shi?
To shikenan, muna je muna gani, muna kuma saurare. Amma ina tabbatar maka, wallahi abin dan mu ɓangaren Musulmi ne aka zo aka yi mana base ɗin. Wai tukuna ma tambayar da muke wa sauran ƙasashen duniya, duk waɗannan 'yan ta'adda da suka fito, su Boko Haram ɗin nan, su IC ɗin nan, su waɗannan yaran kidnappers marasa ilimi da sauransu, duk wane ne ya kawo mana su? Tura wannan yaran Turawa ne.
Kuke zargi?
Muke zargi ƙwarai da gaske, yaran Turawa ne. Saboda abin da yasa, duk Turawa ne suka kafa waɗannan abubuwan, suka zama kamfanoninsu. Za ka ga duk inda muke da wani, duk inda muke da wata kaya mai daraja, za ka ga a nan ake bala'i. Za ka ga ɓangaren Minna akwai gwal, ɓangaren Zamfara akwai gwal, ɓangaren Kebbi akwai gwal da sauransu. Maiduguri ma ɓangaren akwai gwal, wani waje akwai fetur. To duk su haɗa mu rigima, suna ta kwashe mana gwal ba gaira ba dalili. Waɗannan fa su ne kuma yanzu za su zo su ce za su cece mu, saboda mu ba mu san abin da muke yi ba, mun zama jakuna kenan.
To amma wai ganin tsawon lokacin da aka ɗauka ana yi, kuma gwamnati tana ta ƙoƙarin yadda za ta kawo ƙarshe, abu ya ci ko ya gagara kundi.
Alhaji, wannan harka ta zama musu kamfani, wasu daga ciki ta zama kamfani, domin idan ba da wannan rigima ba za su samu kuɗi ba. Jinin mutane ya zama halak a wajensu, wasu daga ciki. Don haka sun haɗa kai, duk yaran Turawa ne. Addu'a mu yanzu ita ce fa za ta karɓe mu fa a ƙasar nan, amma babu wani abu da ya rage mana addu'a. Duk nasarar da muka samu a arewacin Najeriya, wallahi daga Allah ne, ba daga gwamnati ba.
To amma in dai haka ne, misali Alhaji Abdulmajid Dan Mulki Kwamanda, in aka ɗan yi waiwaye aka kalli baya, misali wannan ɗan tashin zaune tsayen da ake samu a ƙasar nan da har yanzu ake cewar tana ƙasa tana dabo, ana jika dai an kasa samo bakin zaren. Ƙasashen duniya suna shigowa su ce za su ba Najeriya tallafi, su ce za su kawo, za su zo a haɗa hannu da ƙarfe guri guda don dai a yaƙi dai matsalar tsaron nan. Me yasa wa 'yan ƙasar ba sa munna da ƙasashen, waccan ta zo, wannan ta zo, duk sun zo?
Ta abin da ya sa ƙasashen Wajen buƙatar su ce.
Ba a munna da wannan, sai ƙalubale.
Kana ina kwanan can bara kenan, ina jin ko bara wancan, irin waɗannan ƙungiyoyin na agaji aka zo suna taimaka 'yan Boko Haram a Maiduguri, har aka kore su. Alhaji, duk kasancen banza ne, ana fakewa da guzuma ne a harbi karsana. Mu ana ganin za a zo a taimake mu, amma taimakon ba shi ne ba. Kullum ci gaban mai haƙar rijiya muke samu a arewa, saboda ba mu da shugabanni waɗanda za su tsaya. Duk shugabannin sun zama makwaɗaita, wasu daga cikin sarakuna, wasu daga cikin masu mulki 'yan siyasa, wasu daga cikin malamai, wasu daga cikin talakawa da sauransu. Abin ya yi mana yawa, shi isa ba kishin arewan. Duk wani wanda ka ji ina ihu ina magana banza a arewa kaza kaza, da an bashi mukami sai ka ji shi shiru kamar malam ya ci shirwa. Wannan shine matsalar mu, ba mu da haɗin kai. Amma idan ka duba Inyamurai suna da haɗin kai, suna da shugabanci. In ka duba 'yan South South, bare uwa uba Yarabawa da suke da ƙabilanci fiye da kowanne mutum a ƙasar nan. Wannan ni na san su shekara ta 16 a Lagos. Kuma zaman da ni da na ƙauyen da na birni duk na san su, domin harkar goro nake. Harkar goro kuma sai ka shiga laba sannan ka samu. To mu tuni mun riga mun san su, duk abin da za su yi Wallahi na san ba sabon abu ba ne. Sai dai yanzu Allah ya kai mu 2027, mutanen Arewa za mu ɗanɗana aya zaƙinmu idan muka zaɓi mutumin da ya wahalar da mu. Dole mu canza gyambo ƙafa, dole i zama mun samu kariya daga mutanen da muke ganin mutanen kirki ne, ko mutumin Arewa ne ko mutumin kudu ne. Amma dai nan gaba mu ringa tafiya sasakai ta jahilci, ta gaba, ta iya shege. Wallahi mutukar muka yi haka 2027, to ba mu samu karatun yanzu da muke samu 2025 ɗin nan 2026 ba. Ba mu karantu ba, kuma ba mu halkanta ba. Kuma har abada idan mutukar ba za mu haɗa kanmu daga nan zuwa zaɓe na 2027 mu fito zakara ɗaya wanda muke ganin shine zai mana, kowane ne, ba ruwanmu da wani ɓangare, kowaye zai fito, in dai zai taimake mu Arewa i raba mu da wannan harkar tsaron mu samu zaman lafiya, wallahi za mu yi shi kowane ne. Idan ba mu iya wannan ba, to nan gaba kada mu kuka da kanmu, mu muka zalunci kanmu. Domin mulkin demokuraɗiyya ana yin sa ne don ci gaba, ana yin sa ne don buƙatar al'umma, ilimin 'ya'yansu, tsaronsu, arzikinsu, su kwana su tashi lafiya, hanyoyi, ruwan sha, magunguna a asibiti. To yau gashi shekara 10 sai ci gaban mai haƙa rijiya muke yi. Shekara 8 a ƙarƙashin Buhari, Allah ji kansa, yau shekara ta 3 a Tinubu, kaga shekara 11. Abun kullum abubuwa ne suke tabbata kamar mai haƙar rijiya. Ana cewa kana samun nasara amma kullum kana ƙasa. To haka Arewa take, iliminmu ya lalace, 'ya'yanmu su ne 'yan daba, 'ya'yanmu su ne 'yan kidnappers, 'ya'yanmu su ne gasunan 'yan shaye-shaye, 'ya'yanmu su ne mafiya jahilai, babu karatu a Najeriya. Amma dariya suke mana, mu ne mabarata, mu ne 'yan tumasanci, mu ne 'yan maula. Ba za mu dogara da kanmu ba, ba za mu haɗa kanmu ba. To mutukar ba za mu haɗa kanmu ba, za mu sami yadda muke so ba. Gashi yawan namu ya zama kamar yawan kumfar teku. Da mu da Fulani da Hausa, ina tabbatar maka watakila mun ɗauki kashi 2 daga cikin 3 na yawan mutanen ƙasar nan. Amma a banza a wofi mun zama daƙiƙai, mun zama watan kamar irin mutanen nan da ba su san kansu ba.
Amma ina gizo ya sakar har misali harkar tsaron nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa?
Rashin kishin 'yan Arewa, malamanmu, 'yan bokonmu, sarakunanmu, 'yan siyasanmu, duka babu wanda bai da hannu a cikin lalacewa wannan tsaron waɗannan mutanen da ne maka lissafi. Domin duka an kama su, ba wani wanda ba a kama ba akan harkar tsaron nan. An kama sarakuna har da sarki mai sanda da malamai a ciki.
Suna taimakawa 'yan ta'adda.
Suna taimakawa 'yan ta'adda da sauransu. To ka gaya min yadda za mu samu nasara. Shugabanninmu sun fito suna taimakawa waɗannan mutane. Akwai sarkin ma da aka yi idan aka kama ta hannunsa ake zuwa a bada kuɗin fansa, ya mutu. Wannan ya mutu a Dubai, kowa ya san shi. To ka gaya min yadda mu Arewa za mu iya abinmu. Kuma tafiya ta al'umma ba ta tafiya ba tare da shugabanci ba. Dole sai da shugabanci, domin ma'aiki ya ce ko ku uku za ku yi tafiya, ku tsaya ku fitar da shugaba wanda za ku ringa ɗaukan umarni daga gare shi. To yau gaba ɗaya Arewa, ka gaya min wanda za mu ɗauki umarni a gare shi.
Yana nufin kenan shi kansa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gaza a yadda yake gudanar da mulkin Najeriya a yanzu?
Magana ta gaskiya, mu ya gaza mana Arewa. Irin abubuwan da yake kawa na ci gaba na ɓangarensa, ka gaya min Arewa guda ɗaya. Karewa ma a arewan aka ɗebe aka je aka kai shi ɓangarensa wajen ma'aikatu 11 je kai ɓangarensa. Na arewan ne fa, duka Abuja suke yi, ɗebe kai ɓangarensa. Yau gashi Tin Can Island da Afafa za a gyara su akan wajen fan biliyan 6. Amma mu yau ga mu wannan ruwan da muke so, River Niger ɗin nan, a faɗaɗa mana shi, mu ma a ringa kaiwa kaya ƙasashen waje, a shigo da na ƙasashen waje, bai mana ba. Amma yau gashi fan biliyan 6 an je an ciwo bashi na wajen biliyan 6 dan a zo. Dan girman Allah, mu mai muka Bola Tinubu?
Amma Wannan dala biliyan 1 ce aka ce za a ware Domin wannan gyaran port guda biyu da suke Lagos, ba wai gaba ɗaya kuɗin ne za a yi wannan aiki ba.
An san ba kuɗin ne za a aiki ba, amma kuɗin da za a aiki da shi ya kai wajen fan miliyan nawa? Ya kai wajen Ya kai wajen fan miliyan 6, abin da na ji kenan kafofin yaɗa labarai.
Dala biliyan 1 ne. A pound sterling.
A pound sterling.
To.
To mu me imana? Me muka yi masa don girman Allah? Me muka yi masa?
Aikin jagora, idan aka zo wannan aikin na Lagos ɗin nan, a wannan kuɗin da ake ƙoƙarin a ciyo a ƙasashen London da kuma Dubai, zai zamanto zai amfani kudu da arewa.
Dubai.
Ƙarya ne.
Naira za ta ƙara ingantuwa a Najeriya, zai kasance naira ta gyaru, duniya.
Ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ƙarya ne, ba zai amfani arewa ba ko kaɗan. Inda zai amfani arewa, ga hanya tsakanin Abuja zuwa Kano, shekara yau wajen 20 ba a gama ta ba saboda ta fuskanci arewa. Amma ga wata can an ware kuɗi wajen tiriliyan nawa tsakanin Lagos da Kalaba.
A wannan hanyoyin, kwamanda, misali ji nake cewa aka yi akwai wasu manyan attajirai a arewa, kuɗin da suke biya na haraji kowanne an bashi hanya guda ɗaya. Wannan na Kano zuwa Abuja nan yayi, wancan kuma na Lagos zuwa Kalaban nan yayi. Ina ji shine wato abin da aka yi, kuma su ba za a ba da laifi ga su kansu waɗanda aka ba su wannan abu ba, sai a
A matsayinka na ɗan jarida ya kamata ka ringa bin abubuwa, kana sanin menene duniyar Najeriya take faɗa. Duk wannan magana da kake faɗi ƙarya kake yi, saboda ba haka ba ne. Magana cewa an ba wasu kwangiloli da sauransu, wannan zancen banza ne kawai. Mu tambayar da muke wa Bola Tinubu, dan Allah, mu mutanen arewa laifin mai muka yi masa? Laifin mai muka yi masa? Ba mu da tsaro, 'ya'yanmu babu aikin yi, sannan ga abubuwa yau an wayi gari idan dai ba bukatarsa ba dan arewa yanzu ba ga wannan karan ba da ya ji abin da yake faruwa na Kwankwaso da sauran mai girma Nasiru Gawuna, mataimakin gwamna, ya shiga wancan jam'iyya, dandanan ikira Ganduje tare da shi da Badaru, wanda da lokacin da suka sauka sun yi su gan shi yaƙi ganuwa. Amma yanzu da ina ganin da yake ƙuri'arsa ce za ta lalace, ya maza ya kiransu. Shi kenan mu Bola Tinubu ba zai taɓa kiran mu akan wani abu muhimmi ba sai dai akan buƙatarsa.
Amma to sai a ɗora wa shugaban ƙasar laifi, tunda kowane yanki yana da wakilai. Shine ma amfanin zaman majalisar wakilai da ta dattawa da ake yi, da za su kai abin da suke buƙata wa al'ummarsu domin gwamnati ta shayar musu kansu.
Don Allah, Ta zo sun da majalisar dattijai da majalisar watan tarayya duk sun zama kyan lami, kusan ba su da amfani, domin kalilan ne a cikinsu 'yan kishin arewa.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kishin kansu suke yi, kishin buƙatar kansu da 'ya'yansu.
To kenan ba shugaban ƙasa ne mai laifi ba, su ne masu laifi, tunda su ne ba su kai abin da al'umma suke buƙata.
Ai shugaban ƙasar ya je ya jefa su a aljihu, ba inna ka iya, saboda ba su da ra'ayin al'ummar da suka tura su, ra'ayin Bola Tinubu suke. Yanzu ba ga wannan kuɗin da za a ciwo bashi dandanan suka je suka sa hannu ba saboda lalacewa, dandanan fa ba wani kwanaki.
Akwai magana fa ta gyara hanyoyi da bunƙasa harkokin sufuri da shauran wasu abubuwa a cikin wannan ƙasa.
Ba awoyi. Kaga Abbas, ya kamata kuma idan kuna magana ta jarida ku ringa kishin ɓangaren ku, kar ku ringa kautar da ƙarya. Mutane sun yarda da ku, a bakin ku suke jin abubuwa mai daɗi ko mara daɗi. Kar ku zama maƙaryata, kar ku zama mayaudara. Kuna 'yan arewa, ku ringa faɗin abin da ike faruwa daidai.
To amma ai abin da suka fayyace kenan Akan abin da gwamnatin za ta yi wannan ciwo bashin.
To bashi nawa aka ce yanzu fa daga Tinubu? Buhari ya babbashi, ina jin tiriliyan 40 ne da wani abu Buhari ya babbashi, ko tiriliyan 43. Yau Bola Tinubu ya ciyo kusan bashin tiriliyan 195.
Har na Buhari kenan.
Hadda na Buhari idan ka hada, kaga ya ninka na Buhari uku. Me ya mana? Me muka gani? Me ya yi mana arewa? Ya yi mana maganin tsaro? Abin da idame mu kenan mu yanzu a duniya arewa, tsaron nan shi ya dame mu. To don haka yanzu ma ga inda za a fito da dabarun cewa a zuwa zaɓi APC. Mu dai muna nan, APC jama'iyyar mu ce. Idan ta kama, saboda daraja masu daraja, me yi APC din.
In ta kama.
In ta kama.
Ba tabbas kenan.
Babu tabbas.
To me ya zafi haka?
Amma saboda abin da ya jafi, abin da ike mun ciwo, irin lalacewar da ta fara arewa, na rantse da Allah wani lokaci idan na farka a bacci, billahi azimu ba na iya bacci, saboda in ka ga talakawa Inda suke yi, idan ka ga gari ya waye, wani bai san inda za shi ba, mata da maza, Alaji, abu suke so ka ga yara suna cin abinci a bola, a bola, 'ya'yan musulmi.
Wannan baya zai rasa nasaba da yanayin da kuma su ma al'ummar ake ganin cewar ba sa yunƙura da yadda za su nemi na kansu ba?
Me isa gwamnatin bata nuna musu yadda za su nemi na kansu ba? Ai ka san wasu lokaci watan bani adam kamar sai kamar sanu yake. Idan baka nuna masa yadda zai je isha ruwa ba, idan baka nuna masa hanya ta burtali ba, ba zai iya ganewa ba. To haka duk wanda ka sani, saboda galibi akwai rashin, akwai gidadanci, akwai jahilci ina damun mu. Sannan kuma akwai son banza da kuma aka tarbiyyar da mutanenmu akan bara da ba da taimako da gudunmawa. Wannan duk ya lalata mana ɗabi'ar mutane. To amma gwamnatin tana da inda za ta yi ta taimaka wa al'umma.
Amma ta wace hanya kake ganin misali gwamnati ɗaya bayan ɗaya za ta ringa bin mutane tana cewa zo ga yadda za ka yi, ko yaya kake ganin?
A to yanzu ba yanzu idan Asabar ta zo ta ƙarshen wata, ta take cewa daga ƙarfe kaza zuwa kaza kar ta ga kowa a waje. Kana ganin kowa a waje din?
Wannan ai doka ce ko?
To shikenan, ita kuma wannan ba ta da doka? Ita ma dokar za ta yi, ta ƙirƙiro ta a sa hannu. Don mutumin da yake zaman banza aka kama shi zai ɗanɗana kudarsa. Sannan gashi mun ba su zuwa wani lokaci haraji free.
Ai doka ta ɓaci kenan.
Daga nan zuwa wani lokaci duk abin da za ka yi ba za a caje ka haraji ba, kamfanoni za a caza da kantina. Amma kai mai sana'ar hannu da sauran mai talla ba wanda zai karɓi haraji wajenka. Kuma muna so ku zama mutane, muna so ku zama mutane kirki. Duk wanda muka kama ina bara zai ɗanɗana kudarsa. Mabaratan a samu a yi musu training yadda za su dogara da kansu, su koyi sana'a. Ai akwai mabaratan da yawa da sana'a suna so su yi amma babu jarin. To wannan shine matsalar mu. Kuma 'yan kasuwa su shigo cikin al'amarin, gwamnati ta shigo cikin al'amarin, 'yan siyasa su shigo cikin al'amarin, su ba da gudunmawa domin mu ceci 'ya'yanmu da waɗannan mabarata za su haifa nan gaba.
To amma ba kai magana akan su kuma waɗanda su ne ƙashin bayan da za su iya ɗora al'ummar akan turba, waɗanda ake ganin kusan ma su ne suke bayar da gudunmawa kashi 80 ko 85 bisa ɗari, wato iyaye. Wasu suna haifa-haifan yara kuma sai su sake su ko kuma su kai su wasu garuruwa da sunan wai su yi karatu, daga nan su buge da yin bara.
To ya za ka yi da su, Alhaji?
A dokokin da kake
Ai jahilcin kenan. Kuma idan aka dokokin su nawa ana surutun za a yi wannan dokokin na karatun tsangaya. Na ba da shawara wajen shekara 3, na ce idan ana so a kashe bara, duk local government ta je ta gina waje na ɗakunan malamai, sannan ta gina ɗakuna na waɗanne yara za su je su ringa kwanciya kamar su, to a yi musu asibiti, a koyar su Arabiya, a koyar su boko. Kuma sai ɗan local government ɗin, local government ɗin nan 44 kowace ta yi wannan. Kaga cewa za a samu mabaratan? Wallahi ba za a samu ba.
Tsallakowa da wasu ke yi daga wasu jihohin kuma fa ya za ka yi da su?
Sai kuma mai kariya, sannan kuma mu ba da sanin cewa namu shine namu, wanda ba namu ba mu kore shi, su su je can, su ma su je su ƙarata da su.
Hakkin maƙotakar duk da ake yi tsakanin mu da su sai a rushe shi kenan?
Ai haram ne, Alhaji, wallahi tallahi haram ne wannan aikin maƙotakar. Mu yanzu muna cutuwa. Yanzu ka duba ga duk mutanen jihohin nan ga su nan baje-baje a Kano, ga namu da sauransu. Amma idan muka yi maganin namu, to mun rufe ƙofa, sauran boda sai mu rufe ta. Kuma sannan a ce duk malamin da yake Kano, wallahi aka kawo shi, aka kawo masa wani yaro karatu daga wata jiha, ko ya shekara 2 a kurkuku ko tare 200,000. Na rantse maka da Allah ƙarya ne, ba za ka gani ba. Ai gwamnati ita ce take sakewa.
To amma wasu ma malaman ai an ce su ma daga wasu jihohin suke zuwa, su ma duk sai a ce kowa ya tafi garinsu?
Su ma sai mu su ma sai mu kore su su koma jihohinsu, domin muna son mu gyara namu jihohin.
Kuna da malaman da za su ɗauki ɗawainiyar duk waɗannan ɗin?
Ai Kano, bari in gaya ma gaskiya, malamai ma da ana ba da, in ana ba da oda za a iya ba mu oda mu bayar.
A nan Kano?
Malamai a Kano tsakanin na Kur'ani da hadisai, Alhaji, duk arewa babu wanda ya kai mu yawan malamai.
To in aka yi hakan kana ganin zai kawo ƙarshen irin matsalolin da ake ganin cewar ana jifar mu da su cewar mu ne hedikwata ta barace-barace da kuma zaman banza?
Sosai kuwa. Ƙwarai da gaske. Yanzu ka je railway ka gani, har akwai 'ya'yan railway waɗanda aka haifa a railway, ba inda suka sani in ba railway ba. Ƙwacen waya, iskanci kala-kala, shaye-shaye, 'ya'yan railway ka je ka gani.
Su ba su da uwa kawai, ba su da uba, uwa suka sani. Suna nan a railway ba iyaka. To nan kuma sai mai sakakin waye? Sakakin gwamnati ne. Don haka duk abin da za a yi, dole mu ɗora gwamnati. Kuma gwamnati dole ta matsa 'yan kasuwa, ta ce kowa sai ya kawo kaza gudunmawa, komai ƙarfin ka ai baka kai gwamnati ƙarfi ba. To idan haka za mu samu lafiya.
Ribar tasa za su ringa ɗiba ana bayarwa domin yin hakan kenan.
To ka san wani abu ɗaya? Ai shi mai kuɗi idan ba a matsa masa ba, wasu galibi iya shegen da suke da shi yanzu, kamar waɗanda za ka gansu wasu daga sauransu a singa da suke tsawwala kaya da sauransu, ai gwamnati ce ta basu. Amma idan gwamnati ta ce ta yanke kaza adadi kaza, kaza kuɗi kaza, kaza kuɗi kaza, idan muka ga cewa ka sayar da abin nan sama da haka, to na farko za mu kulle kantinka zuwa shekara ɗaya, sannan kai kuma za mu ci tararka iya kuɗin da ida ce bi za a iya shege ne.
Amma wani ba zai ce wannan zai ci karo da tanadin da demokuraɗiyya ta yi na bawa kowa 'yancin yin walwala da gudanar da al'amuransa ba?
To ai wani yancin kuma a ƙasar Hausa maguzanci ne, ba wai alheri ba ne wani lokaci, ina gaya maka.
Amma Alhaji Abdulmajid Kwamanda, misali kalli yadda ake ta baiwa gwamnatoci laifi akan al'umma, tunda duk ana yi ne domin al'umma su amfana su ji daɗin yau da kullum. Za ka ga akwai masu riƙe da mukamai a cikin gwamnati, kama daga ta jiha, ta ƙasa, ta tarayya kenan misali. Duk waɗannan ana kallon su suna da wani ƙumbar susa ko rawar takawa wajen ganin an samo da al'umma abin da suke muradi, ba tare da an tafi ɗoɗar kai tsaye kawai a ce shugaban ƙasa laifi ko gwamna ne mai laifi ba misali.
Wala dukansu suna da laifi.
Har su
Ai 'yan majalisar, babu haɗari a duniya, babu mushen gizaka a duniya irin majalisar ƙasar Najeriya da sanatocin Najeriya. Saboda menene? Duk abin da ka sani na al'umma, ba ruwansu da kare mutuncin haƙƙin al'umma. Yanzu ba nan aka yi ta dambarwar magana haraji ba, ba shiru suka yi ba, saboda kowa ya shaƙi kayan aiki. Don haka amana Allah za ta ce su, kuma in Allah so ya yarda ba za su samu kwanciyar hankali ba. Masu irin wannan ɗabi'ar, ban ce duka ba, ba za su samu kwanciyar hankali ba. Kuma insha Allah haƙƙinmu ina nan akan su, kuma Allah ya isa, ba za mu yafe musu ba.
To amma
kamar irin zaka ga kamar ana cewa ko harkar tsaron nan ɗazu da kake ta magana cewar ana ƙoƙarin kuna fatan dai ta kawo ƙarshe misali, zaka ga manyan waɗanda suke ba shugaban ƙasa shawara irin su Nuhu Ribadu nan, ga su shi mataimakin shugaban ƙasa, zaka ga duk abu in ya faru irin wannan sai ka ga burin, sai ka ga Nuhu Ribadu ya je yin jaje, sai ka ga mataimakin shugaban ƙasa, sai ka ga shugaban hafsan sojojin tsaron ƙasa ya je yin jaje misali. Duk irin wannan ba wasu hanyoyi ne na kawo ƙarshe ko kuma na sanya wa al'umma sanyi a zukatansu cewa tabbas gwamnati tana yin yayin ta ba misali?
To abin da ya sa shi mai girma NSA, ba don shi ba ai da tuni gwamnatin Tinubu ta zama gurguwa. Saboda abin da ya sa Nuhu Ribadu kusan shine kan gaba kan gaba wajen yaɗa manufofin Ahmad Bola Tinubu. Nuhu Ribadu, DSP Barau Jibrin, idan ka ɗauki Matawalle ministan tsaro na Zamfara, wannan za ka ga duk ba don waɗannan mutanen ba a arewa, da Tinubu shi ma ya san da yanzu ba magana shi ake yi ba. Saboda abin da ya sa yanzu ka duba shi mai girma ministan tsaro, za ka ga cewa takara yake so ta gwamna a jiharsa a Zamfara, amma saboda ya ga takarar Bola Tinubu ta fi masa muhimmanci fiye da tasa, ice ba zai takara ba, zai mara wa Dauda Lawan baya a duk inda je. Kaga wannan shine dattijantaka, ya nuna shi ɗan dattijo ne, ya nuna kuma ɗan manyan mutane ne, ya nuna ina da kishin jiharsa, baya son hayaniya, baya son ta shiga wani irin hali tun daga halin da suke cikin rashin tsaro, kuma ina ba da gudunmawa ƙwarai akan harkar tsaron nan. Ya ce, "Dauda Lawan, na goyi da bayanka, ni ba zan tsaya takara ba." Saboda abin da ya dame shi ne takarar shugaban ƙasa Bola Tinubu ita ce ta dame shi. To kaga wannan ba ƙaramin burge mutane ya yi ba, shi wannan minista
Muhammad Bello Matawalle.
Muhammad Bello Matawalle ba ƙaramin burge mutane iba. Muhammad Bello Matawalle ya burge duniya, ya burge mutanen Zamfara. Dama rigimar da za a yi dama da shi za a yi, tunda ina da magoya baya. To amma Muhammad Bello Matawalle sai iga cewa zaman lafiyar jiharsa ta fi nemi gwamna, don haka Ya yadda Allah i ba su zaman lafiya. Amma yanzu ina nan ina yaƙi akan Tinubu ya zama. Kaga kenan ya zaɓi buƙatar Tinubu fiye da buƙatar kansa. Baya son jiharsa ta shiga rikici na siyasa. To yau an wayi gari ina goyon bayan Dauda Lawal.
Ba kuma fin ƙarfinsa ne da aka yi misali, tun da gwamna an ce automatic ticket yawanci ake ba su ba?
Ba a fi ƙarfinsa ba wallahi. Abin da ya sa Matawalle haɗari ne a Zamfara wajen goyon bayan da mutane suke nuna masa. Ba mutane za su yi zaɓen ba, to za su iya kada shi.
Shi gwamnan?
Shi gwamnan da kansa, wannan Dauda ɗin, za su iya kada shi a primary election. Kuma irin wannan duk da ake magana cewa an ba gwamna automatic ticket, ba daidai ba ne. Kuma kullum abin da nake faɗi ni a siyasa, ba dan Barau Jibrin ba da Nuhu Ribadu da Matawalle ba, wallahi tallahi ba zan APC ba. Su ne kawai nake ganin rumfa a gare ni, su nake ganin mutuncinsu, su nake ganin kimarsu.
Albarkacinsu take ci.
Albarkacinsu APC take ci. Kuma yanzu ma idan mutukar ba su zo sun ce na yi ba, ba zan yi ba. Wannan shine magana ta gaskiya.
To da Can ba su nemi ka yin ba, kurum dai yanzu kara kake yi musu saboda suna ciki.
Ai da can Da can kafin na san su, ai na yi ya ta ce ai APC da ni aka gina ta, da certificate ɗina na CPC aka yi ta. Amma da na yi APC saboda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To yanzu ina APC saboda Barau Jibrin, saboda Nuhu Ribadu, saboda Matawalle. Kuma su ɗin ma wallahi in ba su jaddada mun ba, akwai shawarar zan sake tunani, saboda abin da isa ba na so in yi abu ya zama cewa ba ni da madogara.
To wani irin jaddadawa?
Kaga dai ni dai ba zan dogara da Bola Tinubu ba, domin ni ba zan iya ganin Bola Tinubu ba. Amma waɗannan ko da wani lokaci zan iya ganin su.
Wace irin jaddadawa kake so su yi maka banda wadda suke kira ga al'umma da ki magoya baya su zaɓi jam'iyyar APC?
To ani a matsayina na Ɗan Bilki Kwamanda, wanda nake da tarin arin gizon al'umma a ƙarƙashina, dole a kirawo ni a ce mini da Allah ga abin da za a yi, ga abin da yanzu ba fataucin Shekarau za su zo yi ba. To don haka ni ma dole ni ma a zo fatauci na.
Kamar wani kaya.
Eh, fatauci ne mana, fataucin Shekarau za su zo yi.
Ko dai neman dubalan ya shigo
To wannan dai kuma ya rage nasu, amma ka sani ni ina da capacity mai yawan gaske a arewacin Najeriya fiye da Shekaru. To su ma sun turo a neme su, ballantana ni da mai su Nuhu Ribadu ko su Barau Jibrin ko su Defense Ministan tsaro Bello Matawalle, dole su neme ni a matsayina na wannan nake faɗa a ji a cikin tsakiyar talakawa nan da duke talakawa sun yarda da ni, sun yarda da abin da nake faɗi.
Minista.
Amma fa akwai hanyar sadarwa da kuke yi tsakanin waɗannan duk mutanen da kai. Menene matsalar da za ta sa har sai ka ce wai sai kana jira sai sun zo sun
Watan ba maganar nema ba kamar yadda suke neman Shekaru aka faɗa a rediyo da sauransu. A'a, ni ba na buƙatar haka. Kirana za su yi mu zauna. To ga tafiya da ka yi ta kwamanda, yanzu muna so ka yi ta akan dalilai kaza, dalilai kaza, dalilai kaza, ka faɗa al'umma dalilai kaza, dalilai kaza, shikenan.
Jaddada za a yi.
Yau waje da za a yi, amma haka kawai na zama ɗan anshin shata ba zan zama ba.
To yanzu misali kwamanda, yanzu kamar yadda kake faɗar in sun neme ka kun zauna da su misali, hakan yana nuna wato matsalolin da kake lissafa a gwamnatin Tinubu ya zo ƙarshe kenan, shi kenan za a ci gaba da tallata.
Za mu ci gaba da faɗa musu matsala. Idan an yi kaza za a yi kaza, in an yi kaza za a yi kaza, in an taimaki talakawa to shi kenan jama'iyya za ta koma daidai. Idan aka ƙi taimakon talakawa jama'iyya za ta wargaje. Sannan a ba mu tsaro arewacin Najeriya, to za a mallaki 'yan arewa. Aka ƙi ba mu tsaro ba za a mallaki 'yan arewa ba. Halin da muke ciki na rashin aikin yi yaranmu da shaye-shaye, dole gwamnati ta ɗau mataki na gaske. Wannan duk za mu yi faɗi wannan magana tunda ba yara ba ne mu a siyasa. Duka waɗannan nake faɗa maka cewa su shigo su zo mu zauna da su, ai na girme su a siyasa.
Duk gaba ɗayansu.
Dukkansu kuma na girme su a shekaru, amma sun girme ni a wajen ɗaukaka da Allah ya ba su ta muƙami. Wannan gaskiya ne. Don haka dole za mu jira mu ga me za a yi.
Akwai wa'adi da ka ban musu misali idan ba su kawo magana ko ba su nemi ba
A'a, a'a, babu wani wa'adi, amma kukan kurciya jawabi ne. Duk mai hankali ina iya sani.